Saboda irin rashin gatan da nake da shi, na san cewa ba za a yi min adalci ba.
To dama wani aikin ne yanzu, wannan kuma babban aiki ne. Kuma na tabbata kuɗaɗen da na tara zan baka, baka taɓa karɓan irinsu ba. Abin da nake so da kai yanzu, kana ina ne? In ka maka hoton da kuma kuɗaɗen aikinka.
Haɗuwar tamu ce nake ganin za ta wuya, saboda ina tsoron in shigo cikin gari don 'yan sanda suna nema. Ina dajin Falgore ne.
Kullum ku dame mu da maganar bincike da maganar bincike. Yau kimanin wata 9 da mutuwar bawan Allah ne. Babu lalacewa irin harkar hukumar 'yan sanda.
What? Ka ban kunya, ka ban mamaki. Cewa aka yi ka addabi ɗan garin nan, amma a ce ina dukan ka kana ihu? Ka faɗa min adadin mutane nawa ka kashe?
35 ne fa, ba yawa.
States, nations, and continents all have boundaries, but the heart knows no boundary. Al Mubarak International presents Mu'amalat, the story of an African who finds solace in the arms of an Indian lady.
फिर हम भी हारा बदनाम हो
मगर मेरा एक परेशानी है।
परेशान, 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 परेशान मत हो मेरी जान। I love you, Ahmed. I really love you from all my heart.
Ignoring their tribal, cultural, and ethnic differences, withstanding every negative statement, they comfort each other, living happily and enjoying each other's company.
I mean, if you want to marry me, you have to be mine.
Za ka iya sakin matarka wacce kake da ita a Najeriya?
In har hakan zai sa in samu sunan, tsaf zan yi kai tsaye. Starring the King of Kannywood, Ali Nuhu, internationally acclaimed Indian model and actress Sonam Sharma, with Jamilu A. Yakasai and others.
Wani irin aiki ne wannan?
Wallahi ina ƙoƙari.
Mako 6 ko? To mako 6 in za a yi zaɓe, wallahi sai mun maka tumbur, mun maka wanwar a cikin garin nan.
Ba abin da ƙuri'a za ta saba ta sa mun ci zaɓe ko ba mu ci zaɓe ba.
Ƙuri'a ta tafi.
Kuma irin ku 'yan jagaliya mai mu ba da ƙarya kuke.
To wallahi bari ka ji, da kai da zunubin ka ka faɗi kuɗin sa biya.
Kiyayya ce kawai.
Ko da kike a idan ki ne.
Ina so zan baka saƙo.
A kan za ka bar shi ya tafi.
Mu'amalat, a Jamilu A. Yakasai movie, written by Nazir Adam Sani, produced by Jamilu A. Yakasai and directed by Ahmed A. Bifa.
Yanzu zaki girba abin da kika shuka.
Kai? Ka kalle ni da kyau, ASP Saratu ce. Hello, Maryam, an gaja ka. Hello, Aisha, an gaja ka. Wai da Allah waye ne yake buga mun ƙofa haka? Kai, wai da ke suke buga mun ƙofa haka?
So nake ku canza min siffan falon nan.
Kamar yadda kika tarwatsa min aure na, nima haka na zo na tarwatsa miki aurenki.
Salam a inda bai dace ba.
Yanzu haka ma ya shigar da maganan kotu.
Ko me?
Aure na ya mutu.
Ya lafiyar kura bare ta yi hauka a garkame ma a ce sai wata shekara.
Daina ba su haƙuri don ubansu.
Wanda sun ga bayana sai sun sa mijina ya ji ya sake ni.
Ka fara da Allah, mijin banza, mijin wofi.
Da Allah murna ce ta tara mu a wannan.
Daga murna an ga jaka sai zai min daga murnar bakin ciki an ga jaka. Da na san wannan shine sakamakon da za ku zo min da shi. Wallahi da ban gayyace ku ba. Na yi nadamin sanin ku a rayuwata.
Kai, ku tsaya, ina za ku?
Kina kallo dai, ni dai babu abin da na ɗauka a cikin gidan nan da ya wuce kwali.
Ga wannan.
Ai wannan karan ba aure zan kashe miki ba, kasuwa zan kashe miki, saboda lokacin zan saba miki kamani da duka, wallahi zaki gane cewa babu wanda zai kwashe ki haka.
Mutanen da kika kwasa suka yi barna a gidan, me za mu kira su kenan?
Duk suna cikin wanda aka yi wa sharri.
Ya aka kika san cewar ɓoye jakar aka yi ba sacewa aka yi ba kamar yadda suka faɗa?
Gaskiya ne, ni ce na sa a ɗauke jaka.
Gaskiya na gode. Allah ya saka da alheri saboda kin taimaki rayuwata.
Na cece ki ne ba don komai ba. Na cece ki ne saboda kar ki mutu a cikin ruwa. Mutuwanki a cikin ruwa zai zama shahada a gare ki, ni kuma tonan asiri a wajena. Domin ba na so ki mutu ki shiga aljanna. Na fi so idan kin mutu ki shiga cikin jahannama, jahannama ma can ƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jealousy can make you tread on the wrong track, change direction, or end up where you are headed.
Me yasa baki jira na dawo ba? Sannan me yasa baki bugan waya ba? Kuma me yasa kika kashe wayarki?
Na shiga kuna. Na jawo kaina masifa da hannuna. Ta ya zan wanke wannan zargin da mijina yake mu?
Babban abin bakin ciki na. Ta san duk wani abubuwan da muke shiryawa kuma tana gani na da shi.
Al Mubarak International features him with a controversial matrimonial saga. Kishiya da Kishiya.
Mun shiga uku. Kina nufin ta san asirin da zaki binne?
In ta san wata, ai bata san wata ba.
Bani maganin da ta yi na ƙarshe, ta bani wani turare ta ce wai na turara masa a wajen kafan shi.
Ke ba mace bace ba? Duk kissar da zaki ba zaki ba ki kwaci mijinki.
Ashe ke tsinanniya ce?
Kishiya da Kishiya.
Rufa'i, Rufa'i.
Two women battling for supremacy. Their goal, target, aim, and objective are the same. One man, one soul, one heart, and one body.
Ya haka? Mu da muke neman lalata aure, ke kuma kina neman musu zaman lafiya? Ai wannan hanyar zaman lafiya ke neman musu a cikin gida.
Da sannu zan nuna miki kaidi na ya fi na shaidan da zuri'a shi baki ɗaya.
Ki tanadi abin da zaki faɗa wa mijinki, domin yana ta tambaya na dalilin faɗawan ki ruwa.
Jealousy, envy, hatred, backstabbing, and hypocrisy are their skills. Kishiya da Kishiya. They are incredulous, irrational, and absurd. Kishiya da Kishiya. Willing to live for love, set to kill for love, ready to die for love. Kishiya da Kishiya. Kishiya da Kishiya, a Jamilu Ahmad Yakasai movie. Story and screenplay, Fauzia D. Suleiman. Co-producer, Abdul Basi M. Bako.
Kin cuta rayuwata. Kin raba ni da mijina. Kin raba ni da auren da na daɗe ina nema. Yanzu wa zai aure ni?
Ba zan taɓa yadda da wata magana da za ta fito daga bakin azzaluman mace, muguwa, maha'inciya irin ki.
Sai me? Sai yi tafiya ta. Na shiga uku.
Kishiya da Kishiya. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer, Abubakar Bashir Maishadda, and directed by the Kannywood Peace Ambassador, Ashek Isa Anu. Kishiya da Kishiya da Kishiya da Kishiya.
Sanda zuwa.
Ke ma sannin ki da fitowa.
Sannu.
Lafiya dai ko? Na ga kin ɗan jinkirta baki fito ba.
Wallahi na ɗan ƙarasa wasu ayyuka ne a cikin gida.
Allah sarki. Sannu da ƙarasa aiki ranke daɗe. Ai yau ɗin ne na ganki wata fuskar take ta yi wani iri. Kamar fitilar tawa yau dai ta ɗan disashe. Ni kuma kin san kullum so nake in ga fitilar nan ta tana haska garau garau.
Babu wani wanda zai faranta min rayuwata kaman ka. Jin ka ce zaka turo magabatanka gurin iyayena. Gaskiya wannan babban albishir ne wa mahaifina. Mahaifina zai fi kowa murna da jin daɗin haka. Sai dai amma akwai matsala. Ni da mahaifina muna cikin wani ruɗani a yanzu haka, wanda ba zai bar mu mu tarbi batun nan ba da hannayen da suka dace.
Mariya, ba zan so ba a wannan rana da wannan lokaci a ce na ganki a wannan hali kin fito min da wannan fuskar. Dan na ware yau ne domin in nemi izinin turo magabata na gidanku.
Ni dai kawai ka ƙyale wannan magana. Domin a gani na bai dace na ɗauki nauyin mahaifina na ɗaura maka ba. Sai dai ta bayyana ne dole sai na faɗa maka don ba ni da wani sai kai. Don haka zan faɗa maka ba don na ɗaura maka nauyi ba. Zan faɗa maka ne duk matsalan ya fi ƙarfin a ƙyale shi. Sannan kuma mahaifina a yanzu gaskiya ba zai iya zama ya tattauna maganan aurenka da ni ba. Domin yana cikin wani hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin hali ne wannan Mariya? Ki gaya min dan girman Allah ki daina kuka, ki gaya min Mariya, menene?
Akwai wani mutum ne a birni. Ya ba babana kuɗi, kuɗi mai tarin yawa. Domin ya siya masa wake a nan ƙauyen idan kaka ya zo. Da ya je ajiye kuɗin nan, shine ɓarayi suka shiga suka kwashe kuɗin nan. Da suka kwashe kuɗin nan har mutumin nan ya ce ya yafe wa babana kuɗin nan. Daga baya kuma ya zo ya ce sam yana son kuɗinsa a bashi. A ƙarshe dai mutumin nan ya sa aka turo mahaifina sammaci. Kuma na tabbata idan mahaifina ya je idan bai ji da kuɗin nan ba wallahi prison da su sa shi.
Da Allah karki kuka Mariya. Wannan ba wani abu ba ne. Nawa ne kuɗin da ake bin sa? Gaya min nawa ne?
Naira miliyan 1 ne.
Miliyan 1? Mariya, Mariya. Dan ƙari.
Shi yasa ban faɗa maka ba tun farko, don ba na tsammanin za ka sadaukar da miliyan 1 don ni.
Dakata, dakata Mariya. Ba wani kuɗi da nake da shi a duniya wanda ba zan iya sadaukar da shi domin ki ba. Gaya min yanzu wani lokaci suke son kuɗin.
Ranar Litinin zai je kotun. Kenan nan da kwana 3.
In Allah ya yarda kafin Litinin akwai wasu buhunhuna na riɗi. Zan sa a zo a siye su. Kafin Litinin ɗin insha Allah zan kawo miki wannan kuɗin. Bari in gaya miki Mariya, wallahi na fi son ki fiye da miliyan 1. Habba, miliyan 1 me?
Idan ka min haka, ba zan taɓa manta da kai a rayuwata ba. Zan maka komai a duniya domin na saka maka.
Allahu akbar Mariya. Haba Mariya, wallahi ina da kuɗi ba za a ɗaura siriki na ba. Ki kwantar da hankalinki. Karki damu.
Na gode.
Sai na zo?
Na gode.
To sai na zo.
Ah. Ke? Wainar da na ajiye zan ci shine kika ɗauko zaki cinye min?
To Umma yunwa nake ji kuma babu komai sai shi.
Sai ki ƙoƙari ki tafi gidan mijinki. A ringa kawo miki komai kina sarrafawa da kanki. Kin gani nan wurin mu kuma kin rage mana nauyi ko?
Umma ashe dama ni nauyi ce a wajen ku? Shi yasa kuke so na tafi?
Ba haka ba ne ba kam. Amma kin san dai lokaci yayi yanzu da za ki kama hanya ki tafi ɗakin mijinki. Ko ba don komai ba saboda wannan iftila'in da ya hau kan mahaifinki.
Insha Allah Umma kwanan nan zan tafi. Na tantance mijin da zan aura cikin samarena. Nan da sati ɗaya zan tafi ɗakin mijina in Allah yadda.
Allah isa. Amma gaskiya ba na jin daɗi yadda ƙawayenki suka shige ɗakunan mazajensu suka tafi suka barki.
Insha Allah ni ma zan shiga.
Allah isa. Kar ki cinye na ce miki ki ajiye min. A'a.
Amma ainihin yunwa nake ji.
Ba ruwana da cin da yunwa ki guda nawa ce a ciki.
Ai ka gane?
Eh.
Dan ban sani ba, gaskiya ban san wannan labarin. To amma rashin sani na ba zai sa in ce ƙarya ba ne. Kai dai ka bincika.
Haba Hassan, a zatanka yarinyar nan za ta yi mun wasa ko ta yi mun ƙarya da irin wannan al'amari? Ai ka san ba zai yiwu ba.
Ni fa ban ce ƙarya ba ne. Amma ka duba wannan abu, ana maganin miliyan 1? To ko hatsi ka tara a rumbu da barkono, ina ganin kafin a kai shi a haɗa miliyan 1 ai za a sha wahala.
Haka ne, amma maganar bincike da kace na yi, ni ba zan iya bincikawa ba. Ba zan so a ce ta ji na je ina bincike a kanta. A kaga sai ta ɗauka kamar ma ban yadda da ita ba, Hassan.
To me a ciki? Me dan kai bincike? Wai tsaya. Wai san yarinyar nan kake ne ko tsoronta kake?
Haba Hassan, wani irin tsoro kuma? A'a, ba batun tsoro ba ne, ka san dai yin hakan ba shi da daɗi.
Me ba daɗin a ciki? Miliyan, miliyan ake magana fa a wajen nan.
Na sani Hassan, kuma ni na yadda da ita. Ni ka ganin nan ba na buƙatar wani bincike.
Ca, to ni zan bincika.
To da Allah ga magana, a bincikenka ka nisanta da ni da Allah, don ka ɓata min shiri. Bari in gaya maka Hassan, wallahi zan iya bata naira miliyan 1 nan ko da magana da take faɗa ba gaskiya ba ne. Haba.
Ta ma asiri.
Asiri?
Sosai kuwa.
Kai ka san shi. A da Allah ka zo mu tafi da Allah. Ku da ba a arziki sai da
Wannan abin da yake faruwa na asiri ne. Da jinsa kai ana ji an ji asiri. Haba, mu je da Allah.
Kar ka ba da ni miliyan 1 ce aka asiri.
Ta dai maka asiri.
Wannan abin gaskiya ne. Wani iftila'i ne ya faɗo wa Malam Inuwa wallahi, da kuɗin da aka bashi da nashi gaba ɗaya barayi suka tattara suka yi awon gaba da su.
Assalamu alaikum.
To sai dai wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Allah ya sa ni mu makara ba.
A baka makara ba.
Bismillah.
Masha Allah.
Allah.
To, don Allah bara mu je in bashi wani sako. Mu je sai in ba.
Ai ni zan wuce baba.
To shikenan. To nagode mana. Nagode. Nagode Hassan.
Kamar yadda ne miki alkawari, insha Allahu na gaya miki ba za ki ji kunya ba. To yau ga rana ta tabbata. Na tabbatar miki da cewa babu wanda ya isa ya ɗaura mahaifinki har sai in ba da komai. Ga kuɗin nan, bismillah, riƙe.
Alhamdulillah. Wallahi na gode Habibu. Dama na san na tabbata ba za ka taɓa gani na a cikin wani irin hali ka juya min baya ba. Kuma kai ne namijin da ya fi dacewa ka zama mijina. Don haka da zaran wannan magana tana wucewa, babu wata magana ta gaba illa zancen aurenmu.
Kai alhamdulillah, amma zan yi matuƙar farin ciki idan hakan ta kasance.
Zan fi ka farin ciki Habibu na, domin samun miji irinka abu ne mai matuƙar wahala. Don haka bari in shiga daga ciki in je in nuna wa Umma wannan kuɗin kafin shi Abba ya zo ya ga wannan abun mamaki. Kai kuma abin da nake so da kai, ina so ka shiga gari ka je ka samu duk wasu abokananka da mutanen gari ka ce ni na riga na zama matarka. Ka baza wa kowa a garin nan.
Kai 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 Mariya, ba dan ba sai in yi juyi a gaban ki Mariya. Yayi kyau, na ji daɗi da wannan magana, shiga daga ciki.
To sai an jima masoyina.
Sai an jima.
Ke, ke, ke. Me a cikin wannan jakar?
Jakar Habibu ce ya ce in ajiye mishi.
Menene a ciki na ce?
Au, shaddodi ne a ciki, har ma ya ce zaban guda ɗaya.
Shi yasa kike ta rawar jiki, kike ta washe baki kamar an baki ɗin.
To ai na san Habibu idan ya ce zai ban to na tabbata zai ban da gaske.
Wato kun san abin da nake tunani? Ni ban san yaushe mafarki na zuwa birni zai tabbata ba.
Ai mafarkinka har abadan abadina ba zai tabbata ba. Saboda baka da buri illa ka tafi birni ka ki dawo.
A'a. Yana da gaskiya, ni ban ga laifinsa ba.
Ko ni da nake shiga birnin nan in dawo, da ce da na shiga birni abin da nake so ya tabbata. Wallahi ba za ku gani ba, sai dai kawai ina tattara abin nan tara in aiko gida. Sai me?
Abokina dai gaya mishi dai gaskiya, gani min hanya.
To ai bakin tuka tiki tik shi yasa har abada ba za ku je birnin ba. Saboda burinku idan kuka tafi kun yanke zumunci ku da ƴan uwanku da abokananku.
Af.
Mu ma kan mu manta da mu kenan.
Ha? To ai ƴan uwa da abokanai su ne wanda ake haɗuwa da su a nemi arziki. Ba wanda za a zauna da su a gindin bishiya haka ita hamma kawai ana kwanciya a yi gulman wancan a ɗauko maganan wancan.
Shi yasa hirar mu ta fi zuwa ɗaya da kai abokina fa. Wannan
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kabiru, kai nake nema.
Mariya, menene lafiya?
Ka taso mana, tunda dai na zo ai zaka ji koma menene.
Mu je daga ciki.
Ha?
Mene?
Ina so ne mu je in nuna maka wani abu.
Ba Mariya. Ina zaune a cikin abokanai na kin zo kin taso ni dan kawai ki faɗa min wannan shirman?
Wallahi ba shirme ba ne, ina mai tabbatar maka idan har ka je ka gani, wallahi na tabbata za ka yi farin cikin da baka taɓa yin irinsa ba a rayuwarka.
Me wannan?
Mu je mana in nuna maka.
To idan har na biki kuma ban yi farin cikin da ban taɓa yi ba a rayuwa, ke kuma wallahi sai kin yi baƙin cikin da baki taɓa irinsa ba a rayuwa.
Na yadda, mu je.
Mu je.
Yawwa, ga abin da nake so ka gani.
Wannan abin da yake son gani kenan? Shuka? Shuka ma wanda ba zai moru ba? Me haka ne dan Allah?
Bari ka gani. Kaga.
Me wannan kuma?
Kuɗi ne.
Nawaye kuma daga ina?
Daga wajen Habibu. Ba ka ce rashin kuɗi ba ne hana ka aure na? To ga wannan kuɗin na kawo maka. Ya isa ka yi jari da duk wani sana'ar da kake so.
Mariya, idan har na buɗe jakan nan, na ga cewa ɗaya daga cikin irin wasannin da yake yi na shirme ne, kika zo kika yi min a nan wurin, to ni ma za ki ga fishi da kuma faɗa irin na shirme a nan wurin.
Wallahi na yadda.
Mariya, ina kika samu wannan kuɗin?
Na ga maka daga Habibu.
Nawa ne?
Naira miliyan 1 ne.
Miliyan 1? Amma me kika yi Habibu ya baki wannan kuɗin, Mariya?
Ƙarya na masa saboda idonsa ya rufe yana so ya aure ni. Ni ko ne ƙarya na ce gashi gashi gashi, shi kuma sai ya ɗauki kuɗi ya bani. Yanzu abin da nake so da kai, ka yi maza, ko in ce mu yi maza mu bar nan gurin kada mutane su gamu.
Gaskiya Mariya, yanzu ne na ƙara tabbatarwa da cewa kin fi kowa sona da ƙaunata. Wallahi kin fi da rayuwata daga cikin kunci.
Saura ni ma ka fitar da nawa rayuwar cikin kunci. Domin idan ban kasance matarka ba, zan kasance cikin kunci.
Karki damu, karki damu. Ai kamar na aure ki ma an gama. In Allah ya so ya yarda.
Babana ya tafiya, ya je wani wuri, yana dawowa Allah yadda zai zo yi maganan aure na a gidanku. Kuma wannan kuɗin zan raba su biyu. Na raba su biyu, zan yi amfani da rabi wajen aurenmu, rabi kuma zan kama sana'a mai kyau. Sannan kuma in ɗauke ki da ni da ke duka mu koma binni. Saboda kin ga kada a zo a samu matsala da Habibu, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, to yanzu yaushe ne baban naka zai zo saboda na faɗa wa babana za su zo?
Alhamis, Alhamis ɗin nan yana dawowa ranar Alhamis zai zo gidanku ya maganan aure insha Allah. Na gode matata.
Ni ma haka na gode mijina. Amma ya kamata fa mu bar wajen nan.
Eh, ya kamata. Amma bai kamata mu tafi tare ba. Ya kamata ke ki nan, ni kuma in yi nan, saboda kada a samu matsala.
Eh, kuma gaskiya fa ka faɗa.
Eh, sai na zo da daddare.
To, to.
Yawwa.
Suni na soki, suni na soki, suni na soki. Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo.
Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da
Gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. In mata saba da za ku fi birge ni.
One, two, three, good morning, Sadin, Sadin. Allah ban kuɗi in sai sadin, sadin. Ba sadin irin na suya ba, suya ba. Sai sadin irin na 'yan cofi, 'yan cofi.
Lallai kin birge ni, amsa cikin bani na haƙuri na haƙuri na yi karawa.
Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da
Gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. Ɗan maliyo maliyo zaki min waƙar yan yara.
Ɗan maliyo maliyo, ɗan maliyo nawa.
Maliyo, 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 tumbusa magani.
Ya tafi ina ne, ya tafi Ilori. Yaushe zai dawo, sai a watan gobe. Gobe da labari, jibi da tambosi. Alaliya lo lo lo, alaliya waƙar 'yan birni. Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da
Gidan karanta sai mai san zuciya zai shiga. Garin kirki, kanawa garin kirki, manyan su da yaran su, kowa ka gani kirki, mu mun gani.
Aiye yare alolilo da mu shashare yara ku zo mu ɗan yi soyayya da mu shashare.
Ina zo mu ɗan yi soyayya, mai fuska ciki da alkunya.
Da mu shashare. Da mu shashare.
Na ji salon ƙauna.
Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da
Gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. Suni na soki, suni na soki, suni na soki.
Jigajin waƙar mata ce sabada.
Gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. Soni na soki, soni na soki, soni na soki. Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce sabada. Gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo.
Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce sabada. Gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce sabada.
Gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. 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 Gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo.
Kabiru.
Umaru.
Kabiru. Ina za ka je ne haka ne?
Ya ina zan je? Ina nake zuwa?
Lafiyar ka kalau in za ka yi tafiyar nan kana gaya mun Kabiru tun sauran sati yanzu da gaske kake za ka tafi?
To
Me a cikin wannan jakan?
kayana ne fa.
Kayanka kuma.
Umar, me ne na bincike haka? Dan Allah kar ka nan hawa mota. Ka san motoci ba su cika shiga Kano yau ɗin nan ba. Mu je dan Allah.
Kar ka zo min da wani zancen banza, ƙaryar banza ce. Ka gaya mini kaf jihar Kano inda zai zama bako a guri na inda ban sani ba. Ka kwatanta min inda kake yanzu in turo maka yaran nan ko su karɓa mana. Haba. Eh?
Salamu alaikum.
Kana dala na zuwa dala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hello? Shine na ce ka gaya min a garin nan inda ban sani ba. To, na cin tsiya ne da ku sai ta ba ku haƙuri almajiran nan ku ki hakura. Haba.
A'a, ba bara nake ba, ba roƙon ka zan yi ba.
To.
Ni ba ko ne wallahi, ina so kwatance dai nake so kai.
A, bako ne kai?
Eh.
To, kwatancen ina kake so in kwatanta ma? A Kano ne?
Eh, inda ake sai da motoci.
Inda ake sai da motoci?
Eh.
A, to a inda ake sai da motoci akwai gurare da yawa, akwai gurin su Ciyaman Dogo, akwai gurin su Salisu Nefa da ake sai da motocin nan. Na ina kake buƙata, ko kati suka baka ko shaida?
Ba wani kati gaskiya, kawai dai ina son inda ake sai da motoci.
Ta. Ai ko sai dai in Murtala Mansur, kuma ko ina an tashi yanzu.
Yan sai na kwana kenan?
Sai ka kwana da safe sai ka je inda ake sai da motocin nan, dandazon suna nan yadda ka san gona, sai ka siya.
To na gode.
To ba damuwa.
Na gode.
Yawa.
Malam ya haƙuri da Allah.
To.
Zan samu inda ake biya a kwana haka mai dan sauƙi haka daga yanzu zuwa gobe?
Ah, inda ake biya a kwana mai sauƙi.
Eh.
Kai mutumin ina ne?
Ni daga Tada Ƙura nake.
Ta da kura?
Eh.
To ai ni mutumin da Masar ne.
A'a, nan kusa da mu?
Kwarai. A a a Allah sarki, Ali ya ga Ali. A a. An gaji.
Wallahi to dan wani abu na zo yi wallahi, to kuma na so yau a ce na aiwatar na koma.
Ina gidan mai gari?
A'a, na Sale.
Na Sale. To ai dan uwan mahaifiyata ne.
Allah sarki.
Na Sale na wankiya.
Ka ce dan uwa ne.
Dan uwa ne, Allah sarki yaro.
Allah sarki.
Yanzu dabarar da za a yi. Ai Musulmi ma dan uwan musulmi ne, bare kuma gari ɗaya. Kuma in aka fiye bincike ma sai ka ga tsatsam ya haɗe da kai. Mu je gidana ka kwana, ka ci abinci ka huta. Ragowar zancen duk da rage ka karanta man buƙatar taimakon.
Malam, da gani na ka yarda da ni haka?
Babu komai, ai ɗa na kowa ne, kuma mutum ɗan adam wala kad karramna bani adama. Allah na tuba a
Mariya.
Na'am baba.
Yanzu kin gamsu da cewar iyayen yaron nan ba za su zo ba ko? Domin kin ga tun jiya muke jiran su har yanzu shiru.
Gaskiya kam. Don kan ya kamata su zo kan a tattauna abin da ya dace, a san me ake ciki, amma a ce har yanzu shiru?
Ina jin wani abin ne ya faru.
To, koma dai me zai faru? Gobe a sanar da ni.
To shikenan, insha Allah zan neme shi in ji koma menene.
Koma ruwan nan.
Mariri mariri.
Na'am na'am. Dala Umaru, Kabiru bai iso ba?
Wai aka Kabiru ai ya riga ya tafiya. Bai sanar da ke ba? Ya tafi birni. Jiya ni na raka shi ya hau mota ya tafi.
Birni?
Me ya faru? Lafiya? Wani abu ne ya faru?
Ba komai.
Kin tabbata?
Yaushe ne dawo?
Ba na jin dai kwana kusa zai dawo, saboda ya ce ni ma zai aiko min da kuɗi in bi shi daga.
Eh?
Amma lafiya wai?
Ba komai. Ba komai.
Ba ya aiko min kuɗin ni ma in je birnin. Ka tsaya kana ta laɓa-laɓa ɗan sigarin nan ba za ka sha ba.
To me amfanin zuwan naki in dai ba za ki gaya min abin da ke damun ki ba, ki zauna ki ta kuka?
Kabiru ya cuce ni. Ya gudu da kuɗin da na bashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai dama sai da na gaya maki. Gashi nan kin ki taimakon mai son ki da gaskiya, kin je kin taimaki ɗan iska. Garin yaya haka ta faru?
Ya tafi birni, bai sanar da ni ba. Na je na samu abokin shi nace ina yake, cewa ya tafi birni. Nace yaushe zai zo? Wai a'a, wai shi ma bai da lokacin dawowa. Kabiru ba ƙauna ta yake ba.
Sai da na baki shawara. Sai da na gaya maki Mariya. Kin je kin taimaki, kin ki ki taimaki mai ƙaunar ki, kin je kin taimaki wani ɗan iska. Gashi nan ya kai ki ya baro ki. Sai dai ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Alhamdulillah. Gaskiya Malam Sama'ila, kai mutumin kirki ne. Wannan abin da kai min, ka bani masauki, ga abinci ka bani na ci. Ai ko dan uwana ne iyakacin abin da zai min kenan.
Ai babu komai, Allah na tuba, astaghfirullah. Ai sanda mutum yake neman taimako taimaka masa, kai ma in ka shiga wani rintsin Allah zai taimaka maka. Kuma musamman mu mutanen karkara, ai da karkara na fito, don haka ina kishin mutumin da ya fito daga karkara. Dole in taimaka wanda ya fito daga karkara, dole.
Allah sarki. Alhamdulillah. Gaskiya na gode wa Allah da ya haɗa ni da kai. Dan haɗuwata da kai ina ganin alkhairi ne. Na tabbatar da kai ne mutumin da zaka iya taimako na akan abin da ya kawo ni birni.
In Allah. Taimako? Faɗi duk taimakon da kake so zan ma, in dai bai fi ƙarfin arziki na ba ko me, wallahi zan ma shi.
Allah sarki. Gaskiya abin da ya kawo ni birni, na zo siyan mota ne irin hais nan da ake haya da ita. To ita na zo siya.
A'a, mota ka zo sai afakallahu kenan. To ai mai gidana wanda ya bani wannan ɗakin sana'arsa kenan sai da mota. Daga kayi na yi Allah ya buɗa masa ita cikin harka ka'in da na'irwa.
Ikon Allah.
A'a, harka kayi na yi.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Yau.
To yanzu ya za a yi kenan?
Eh, bari in kirawo shi. Saboda in ka duba yanayin mai gidana tun daga Kwadibuwar, Togo, Kwatano, Arlit, Lomai, Yamai, Maraɗi, Tawa dosa babu inda baya kawo mota, ƙarshe sai i birki a cikin harkar nan ka'in da na'in. Eh.
Lura kai daɗe. Allah ya kara maka lafiya. Ka ga mai gidan Alhaji Musa ta rauni, ka ga mai gidan Habibu, ka ga ciyaman ɗin ciyamomi na 'yan mota wanda in ya kira mota daga Najeriya, dan Najeriya in ta zo daga kwata da sai dai ka ji tana ce masa ciyama ciyama. Allah ya kara maka lafiya.
Malam Sama'ila, kun ƙaraso kenan.
Eh wallahi ƙara so ranka daɗe.
Bismillah, zauna ga benci, zauna mana.
Kai zauna a sama. Eh ni ma saboda babban yaransa ne ni a cikin yaransa ba wanda iya da shi, i gamsu da shi, i hannu kan iri.
Ai ka yi haƙuri, ofis ɗin nawa ne wuta aka ɗauki. Shi yasa zafi ne ni ma ya koro ni nan na zauna.
Yaro ne matashi gashi nan isa mu yan kuɗaɗensa yake so idan ga harkar jigila a sama masa ko gwal ko yar me kuke ce mata hayis ko
Eh, ko Sharon dai.
Sharon.
Duk wanda dai za a iya yin haya da ita, dan nima dan kabu-kaban da nake so na yi haya da.
Eh Allah sarki,
To ai ina ganin yaro abin da ya kamata ka yi, ka nemi mota wacce za ta ɗau idon mutane mana. Ka san su kansu fasinjan suna son su ga wace mota ce wacce take flashing.
Allah sarki, Allah sarki kai Allah
Yawwa, to ƙarar da ka zo a yi ma flashing ɗin nan, kai ma ka nema mutane flashing.
sai da su.
Kai ka sani ba ma sai da motocin banza.
A'a Allah na tuba kware kuwa.
Wannan mota an kase ta sai ka da ka ƙara.
Yaro mu je a duba ko Sharon ce.
Ga je ka, ina ga waccan za ta fi masa.
To
Mukullin, ka ɗau mukullin mana.
a'a suna hannun ina ne ina riƙe makullayen motoci Alhaji.
Mu je in ganta tukun sai in zaɓa ko?
To mu je ku ganta Eh, ku je sai a zuwa karɓi mukullin.
To jira mu a oga jira mu.
Amma kana ji ko in fa an gama yunwa nake ji fita zan sai dai mu haɗu gidan abinci.
To gidan Bulangu kenan.
Eh, duk sai mu daidaita yawa.
Allah sarki Bulangu eh a kware kuwa. Ai ka shigo ka kewaya ka Musa kan iska kai ya. Kana ina? Kana yau.
Eh, ga nan. Ina ganin kaman wannan ɗin ta yi.
Wannan din kayi ko?
Eh, gaskiya duk tafi waɗannan.
A kware ku za ka sami yadda ka wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Wannan ɗin taimako?
A'a Alhaji ne ya aiko mu mu dadduba kuma mun duba in za mu je mu samu Alhaji ma mai masa bayani.
To haka ɗin yayi kyau.
Jamilu mai gidan ta Aminu. A'a, Allah bai sayo ba.
Allah ƙara mana rahama. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam lafiya?
Lafiya kalau, ina ciyaman nake jira.
Ok, idan gaskiya na san ya hana zama na amma tun shi kake jira ba damu.
A yanzu nan da ya zo ni ma zan bar wajen. Eh, a kaga kana ji ko motan nan ni ma in ka bani 2,800,000 naira 30,000 kawai na samu.
Ta yi haba Allah na Allah sarki riba yake yar kaɗan yake haƙura.
Yawwa. Naira dubu kaga ka zo ka sai da kayan wajen miliyan 3 ka samu 30,000 a zamanin nan in ba mu ba ma waye zai abin nan irin haka.
Ya siyo mota miliyan 70 kwanaki 7,500 ya ci riba ya haƙura.
To sai ka kawo kuɗin. Zan dan fita kawai ka kawo kuɗin ka ba sakatare.
Yau wala bai waccan ɗaya ya gani sabuwar nan katakal.
Eh, wata wanda an wanke ta ma.
Eh tana ƙile.
Alhamdulillah. To amma fa sai dai motar nan fa tana da tsada. Ya gaya ma kuɗin ta
A'a ba mai magana ba sai dai yanzu in karkare dan naka ɗan ɗaran haka.
nawa ka zo da shi?
Ai, ba na ma bayan miliyan 1 ce da 80,000 dama na zo da ita.
Na, ai baka da kuɗin mota.
To dama 80 ɗin kuma saboda aiki zan fara yi da ita.
Eh da takardun lamba kuma lamba da farfe yaron na mota.
A ina, ai magana ta gaskiya ba ka zo da kuɗin mota ba.
Eh Allah
Ko ni kaina wannan mota bata zo min daga Togo a haka ba. Na sha wahala akan motar nan.
haka ne.
Direba ma taya takwas ya fasa min a hanya.
To amma kuma kai ka ce min za a taimaka.
Yanzu ishin ranka daɗe ici daraja ta da kuma daraja kakana.
Asara ce baka turo min ita.
A gurin annabi ba faɗuwa ba ce, ici daraja ta kuma daraja kakana.
Dan Allah ya taimaka min yalla.
Yanzu 1,180,000 ne a nan cikin nan?
Taimaka min. Eh.
Mun ƙirga ta kwamfanin ta cika.
Za ka yi kirgawa ma, za ka yi kirgawa.
A kawo.
Ƙur'ani sai da muka yi zaman ƙidaya yadda ka san gwamnati ce ta haɗa mu da aiki.
Allah ne taimaka.
Ƙwarai kuwa tun a gida ya mun ƙirga da shi.
Tun a Allah sarki.
Eh, amma duk da haka sai na ƙirga. Duk da haka sai na ƙirga.
A'a kar ka irga nan kuɗi tsaraici ne ba a san al'aura ce.
Kuma Allah ne taimake shi.
Eh.
Ai shi yasa mu kullum ma gashi nan a aljihuna. Naira 40,000 ce ta hana a sai motar nan ɗazu ɗazu.
Ka ji da Alhaji Nura Maraɗi ya siye ta. Ta ai kwada mun shiga uku.
To wa za a bani?
Eh ba ni zaka ba. A'a to wanda aka san wa ina shi ina me gutsiri nan ranka ya daɗe.
Yanzu abin da nake so da kai masa yala, a je a tayar masa da mota komai lafiya lau kafin ku gama. Za ka zo ka ba da sunanka da adres ɗinka a rubuta ma.
Da sunan garinku.
To,
Eh da rasid da komai za a rubuta a sa kuma hotonsa.
Yanzu zan kirawo
daga ta da ƙura nake.
Daga ta eh a kai
na ina?
Ta da ƙura.
Motar nan in ka mallake ta, ka yi ta ganin ƙura kenan.
Allah sarki.
Ku je.
To shike.
Ka dai iya mota ko?
Na iya mota haba. Shekara nawa ina tuƙin mota, na yi yaron mota, na yi tuƙau ma irin na ɗan ɗanin nan da za a baka ka je ka yi ba, na iya mota.
To, alhamdulillah yanzu na ji ana kiran sallah. Bari in kama ruwa in je in yi alwala, kai kuma je ka fito da motar yanzu da sauri. Eh, sauri je ka fito da ita.
Okay to. A'a ba damuwa to, ba damuwa.
Eh, je ka fito da ita, Allah sarki. Ka haɗu da wahala.
Malam ya haka? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya mana kake ƙoƙarin buɗe mutane mota haka? Ya haka?
Ban gane da wannan, ka je ka tambaye mai gidanka mana.
Mai gidana kawai ba wani shaida ba, ina shaida ka?
Malam ina sai mota na biya kuɗi kuma ka zo ka tambaya ta ga makullinta an bani?
An baka receipt? To ni ya ce min wai ya ba ku kuɗi kuma ni bai nuna min wata shaida ba. Gashi nan.
Kai, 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 ba ta haka, ba ta haka.
Shine yake ta wannan.
A satan ma ta zamani daban take kenan.
Ban gane sata ba.
Kai dan iskan ina ne kai? Ya za ka zo kana burma min mukullin Vespa a cikin mota?
A ban gane ba za ka zo kana tambaya ta.
Ya
Da ba komai.
Mota na siya aka bani makullinta. Na zo nake so na fitar da ita daga nan gurin kuma sai ya zama laifi.
a wajen wa ka sai mota?
Ku je ku sami mai wurin mana.
Ka kai mana shashanci, waye mai motar nan ne kai, kai, kai tsan silin da tsaya mana.
To nan waje shekara
Waye gaya maka wajena ne?
Malam ni ba barawo ba ne.
Nasiru, Nasiru ku zo Alhaji.
Siyan motar nan fa ne aka bani.
Me kai ina ba ni muku karɓan mu mukullin nan. Karɓan mu.
A kirawo.
Kai!
Eh, Nasiru ku zo.
Zo! Zo ku riƙe shi. Alo, tsaya, ku riƙe mishi na ce, DBO!
Ni fa ba barawo ba ne.
Irin wannan babban kamun da Allah sarki, ai ni sidi da kake gani. Da hanyar da zan bi faranta mutum rai na sani.
Ai ɗan Ladi, tun da kake baka taɓa kawo harka mai rai mai kyau mai kwari irin wannan ba.
Na'am. Eh. A'a, tunda za a hau mota, tunda nai isa a jakar abu ɗin mota, na ga ya ƙi yadda a sata abu, na ce to wannan shegen ƙauye ne, muhimman abubuwa ne a cikin jakar.
Ai ka kware wajen cutar jama'a.
Ƙware kai ma kuma ka ƙware wajen zalunci ai. In dai cuta ce kai ne hakiminta.
Kana jina? A, da Allah ba ma'aikata ba ne ba.
A'a to, ta sauce.
Abin da nake so da kai, shiga kantin nan, ka siyo mana leda Ghana must go. Mu yi ɓadda bami, ni zan fake a can.
Eh, ƙware ko sai da ɓadda ba.
In ka ɗauko sai ka zo mu canza kuɗin.
To fake. Ƙware kuwa, tsaya can ina.
Eh, yawwa, yi sauri.
Mutumin ya gari. Kwana biyu. Ba ni gana masu. Eh, guda biyu za ka bani, ɗaya sai ka bani tsaka-tsaki baka, ɗaya kuma ka bani bulu wacce za a ɗora mata ɗan naka ɗan ɗaran to ɗan ɗaran kuma sai ka ji ta ce maka tubi ya hau ya ga tafiya ta kai wani ki ba. Eh, wacce za ta ɗauka ya sosai.
Kana yi kana wayar da
Eh, wacce za ta ɗauka.
Kana ta soyayya haɗa ma.
In sauri ka bani ga. A'a. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya mai da ni gana mazgota tashi da ni. Tab, ai ko yau zan hau na kada bori na itashi. Ina gana kaga ai bala'i nan akan ka zai kare.
Kai, malam ka zauna mana ka tsaya mun aka. Ha ba sai ka ce bishiya. In an shigo haƙuri ake har a fita da Allah.
Gaskiya ni idan na cikin tashin hankali ko damuwa ba na iya zama.
To matsa daga kaina. Lalla matsa daga kaina. Haba. Kowa haƙuri yake yi ya yi fita daga cikin damuwar da yake ciki. Ka zo kana gaya ba wani mai imani a nan gurin da za ka gaya wannan magana ya ji tausayin ka.
Hala baka taɓa zuwa sel ba ne ko?
Gaskiya ban taɓa shigowa nan ba. Wannan shine na farko.
Wai me kai ma kakanan ne?
Labari ne mai tsawo kuma bata shafe ku ba gaskiya.
A ta shafe mu.
Sosai fa.
Ta shafe mu. Ai in ka ji ana labari mai tsawo to akwai bayanai a ciki wanda za a iya fitan maka da amsa. Zauna mu gaya maka abin da ya dace. Zauna zauna. Maruru Police ya tafi siyo mana taba yanzu ba haka.
Cuta ce ta ɗauce ta Tsakanina da masoyiyata.
A ƙarshe dai mutumin nan ya sa aka turo mahaifina sammaci. Kuma na tabbata idan mahaifina ya je, idan bai ji da kuɗin nan ba, wallahi prison da su sa shi.
Mariya, ina kika samu wannan kuɗin?
Na ga maka daga Habibu.
Gaskiya Mariya, yanzu ne na ƙara tabbatarwa da cewa kin fi kowa sona da ƙaunata. Wallahi kin fi da rayuwata daga cikin kunci.
Saura ni ma ka fitar da nawa rayuwar cikin kunci. Domin idan ban kasance matarka ba, zan kasance cikin kunci.
Wannan shine dalilin da ya sa ku gani na shigo garin nan.
Shegiyar duniya. Ai dama ba Bahaushe ya faɗa. Ya ce farau faran banza a garin banza yake gariya. To ai cuta ce ta ɗau cuta.
To kai me na damuwa? Kai ma fa wannan kuɗin ba gumin ka ba ne. Kaga ai ba bashi kenan.
Shi ba ya tsaya wasa ba.
Ai dole in damu. Kuma damuwar da nake ciki, kulle ni da aka yi a wurin nan. An lalata min neman da ya kamata na yi wa waɗannan 'yan damfarar da suka damfare ni. Shi yasa gani cikin damuwa, ba wai wani abu ba, ai namiji ne.
Ba za ka gansu ba. Ai mu da su haka muke, in dai muka ɗauka mun ware kenan.
Ai dan wane da dan ƙani haka muke tare da su.
Dan Juma kuma da dan Jummai.
Ko suwa kenan?
Barayi. Ai mu barayi ne. Kaga kwantar da hankalinka.
Ku barayi ne?
Kwarai kuwa.
Kuma kai ma barawo ne.
A ni ba barawo ba ne.
To sai ka gaya min yadda za ka fita. Bari ka jin gaya ma inda ni ka haɗa ni farko ma. In na ɗauki wannan kuɗin naka wallahi yanzu ina Lagos. Da na gama da Lagos zan baka a nan Kano kana ta bulin biton ne ma na wallahi ba za ka ba.
To me ya je ka nan ɗin kasan da Lagos ɗin?
Yawwa.
Ai ka shigo cikin mu.
Bacin rana ne. Shi kuma bacin rana da kake ganin sa baya faruwa kan kowa. Amma ni tawa bacin rana ba irin taka bace. Da ni yanzu DPO kawai nake jira. Yana shigowa za mu je mu zauna ai mun haɗa kuɗin mu. Dan na masa za mu yi fice.
Ka shigo a tafiya da kai kawo talauci.
Eh to, ko hakan za a yi dai, dole zan bi ku, ina ganin kamar tafiya za ta zo ɗaya.
Allah sa za ka iya da ni.
Amma dai ba ku kashe mutane ko?
Kisa.
Ku gaya ma.
Nawa kenan ai.
Ai bawan Allah nan idan ka je Lagos ka ce Jagwa, to babu wanda bai san shi ba. Kowa ya bi shi yayi asara, ko bai ta kuɗi ba yayi ta sallah.
Ka manta ya rasa imaninsa da Allah.
Ya rasa imaninsa.
Kake rage mun abin nan.
Da wasu rasa kwata kamun maye.
Wallahi sai ka asara imanin.
Ka shigo.
Ka shigo. Da Allah Umaru a kawo mana taban nan. Haba da Allah.
Allah bai ya haka ne.
Indiyan nan ne. Wannan ce murya DPO? Mutumin da yake da murya a shaƙi.
Ai ni kasan ni ba mutum ba ne irin in ji in ta sawa mutum ido abin da yake gaba na shi wannan.
Wato yanzu Habibu, kana dai ganin ba ni da komai a ƙauyen nan. Amma da ni na tambaye ka ka bani miliyan 1 zan yi sana'a, na tabbata da ce mun za ka yi babu.
Haba Hassan. To ai ita ma ba haka wani ɗau naira miliyan 1 na bata ba, ai lalura ce ta sa na bata. Kuma ko kai yanzu Hassan in ga yau mahaifinka ya shiga matsala ana nema a ɗaure shi a prison saboda miliyan 1, wallahi sai in baka.
Ni ko wannan abu da ka faɗa da abu ne da zan iya gwadawa. To da na gwada shi, wallahi na san ba za ka ba da ko kwabo ba.
Kar ka rantse. Kar ka rantse. Miliyan 1 me? Wallahi zan baka.
Na fa san ka.
Nan wani abu ne kankani wallahi zan iya. In wake kyau na samu kuɗi zan baka jari.
Barka dai.
Lafiya kana? Ina lafiya? Kuna yi lafiya kana?
Baka da yamma, baka da yamma.
Lafiya kana?
Kai jama'a, amma ban taɓa ganin mutum mara mutunci irin wannan ba. Ko ya je gida ya ma godiya?
Ina na gan shi? Wallahi bai mun godiya ba.
To ko sheɗan aka masa agajin miliyan 1 a yayin da yake hanyarsa ta zuwa burzin, na tabbata zai godiya.
Gaskiya ne.
Amma kai, dakata, dakata malam.
Eh, to,
Wannan ba halin Malam Inuwa ba ne.
haka ne.
Na tabbata wannan kuɗin bai je gare shi ba. A'a. Gaskiya anya, anya, Yarinyar nan ba ƙarya take ba kuwa?
A'a, a'a. Kai fa ka gaya min cewa Baba Habu ya gaya maka yarinyar nan kuɗin nan sace su aka. To da ita da kai wa mai ƙarya?
Hakika sace kuɗin nan aka yi, amma fa mai dukiya bai ce a biya shi ba.
Ka ji ko?
Eh, a'a.
Ka ji ko?
Tsaya ka ji. Eh, dama ai Alhaji da Baba dama haka ta ce. Bai ce a biya shi ba, amma bayan haka ice a biya shi kuɗinsa.
Komai zai iya yiwuwa, amma ku yi haƙuri, zan bincika, zan same shi in ji.
Mun gode.
To na gode, a gaida mutan gida, a gaida mutan gida.
Allah ya kiyaye. Ai dama ta gaya min, kai baka gane ba ne. Ta gaya min.
Ni wannan magana ban san ta ba, ba haka take ba. Ni tun da nake Malam Habu ba a taɓa ƙarata ba. Sannan kuma shi wannan wanda yake bi na wannan kuɗi bai yi ƙarata ba.
A yanda suke gaya mun babu alamun ƙarya a maganarsu.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Me Mariya za ta yi da miliyan 1? Kuma Mariya za ta samu miliyan 1 ya zama ba mu samu canji a cikin gidanmu ba. Wannan wani sharri ne kawai suka kullo, Malam Habu.
Abin da nake so a ji tuntuɓa, wataƙila akwai ainihin lauje cikin zani. A gaida mutum gida. To wa alaikum assalam. Wa alaikum. Yawwa. To kaga.
Alaikum salam. Malam, ka dawo?
Yarki ta taɓa kawo maki wasu kuɗi masu yawa.
Ban gane ba.
Ni ma kaina ban gane ba. Amma ina zargin Mariya ta karɓi wasu maƙudan kuɗi a hannun yaron nan da yake neman aurenta Habibu.
Kuɗi kuma? Ko dai shaddoji?
Shaddodi kuma?
Rannan ta shigo min tana ɗauke da wata baƙar jaka. Na tambaye ta menene a ciki, ta ce min wai shaddoji ne Habibu ya bata ajiya.
Sun ce kuɗi ne, kuma ta gaya musu kuɗin nan da ya ɓata a hannuna, wai mai kuɗin ya kai ni kotu. Sannan kuma yaron ya ɗauki kuɗin ya bata. Akan na biya bashin wai da ake bi na danka a ɗaure ni.
To ni dai shaddoji ta ce min kawai su ne a ciki. Sai dai in ta zo kuma ka tuhume ta.
To yanzu ina ta je?
Ta ce min ta je gidan su Kulwa ne.
Shikenan. In ta zaki ce ta zo ɗakin nan.
To. Ai dama na ga a'a. Kaga shi magana ta dai ta tabbata ƙarya take yi wannan yarinya.
A'a. Wai me yarinyar nan ta da miliyan 1? Me ta da miliyan 1?
To koma dai me te da su sai ta da su. Yar banza mai zubin munafukai.
Ni kaga abin da yake haɗa da kai kenan. To me na zagi? Me na la'antar yarinyar nan? Ka san me take shirya da miliyan 1? Ka sani ko wani tanadi na arziki take shirya da shi?
Kana nufin har yanzu? Har yanzu ba za ka gane wannan abun ba?
Haba Hassan, haba Hassan. Jiri nake yi amma duk ka ɗaga min hankali kai ma wallahi ni ba na san irin wannan. Kamar da ne ka ban maganan nan dan Allah dan Annabi ka ban maganan nan.
To Allah ya kiyaye. To shikenan.
Ka ban maganan nan.
Ni ka ga tafiyata.
To ina za ka kuma? Hassan. Ka duniya babu amana.
Nadiya kenan. Abin da nake so da ke ki shirin rayu more rayuwarki. Zan haɗa miki ɗaki tsaf. Zan sa miki TV irin ta bangon nan. TV ta bango mana. Ai shi. Ah.
Salamu alaikum.
Kai. Me haka waye kuma haka?
A lafiya, mai gyaran toilet ne.
To waye ce za a gyara mun? Allah malam ya haƙuri, fita, bana so.
Okay.
Ba ba ƙaramin hikima ne ba. Yanzu dai ga kuɗi faljaka, ga ɗaki ya ɗaura ba kuma yaji, ni kaina a cikin caji nake. Ya kamata in yi tunanin wacce zan ɗauko mu ɗan fara warwasa da ita kafin gobe yarinyar nan ta shigo. Dan na san yarinyar nan in ta zo gobe ba za ta bari ba rantsa ba. Waye? Waye ke nema? Waye ke nema? Ina zuwa, barin buɗe. Ina zuwa, ina jin ba mamaki wani tsantuwa.
Tashi, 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 tashi.
Me faru?
Yau ai kakan mata yanke saka.
Lafiya? Kuna ina?
Su ne nan.
Balaraba, ina ka samu kuɗin nan?
Bari ma ki gani. Yanzu tashi zaki ma ki shirya mu tafi Zaria. In muka je can ne miki bayani. Kin ga sai in je in buɗe miki restaurant, sai mu ci duniya mu a can.
Oyo masoyina. Komai ka samu a duniya ne kake tunani. Wallahi da duniya nan ban da kamar ka.
Ki adana kalmomin soyayyarki. Ki bari in mun je Zaria ki yi min ita. Yanzu tashi ki shirya mu tafi.
To ina zuwa.
Me zaki da wannan?
Ita kaɗai zan ɗauka don bai zama lalle in samu irin ta a Zaria ba. Ɗan ɗauko min jakan nan. In sa tabaryan da kaya in haɗa kayana a ciki.
Wannan Wannan
Hello? Yanzu wai kana ina yanzu? Okay, kana gida? To ga annan zuwa gidan yanzu. Ina tafiye da maganin matsalar da ke tattare da mu.
Wa ta faɗi kamar sa. Daga nan sai guru, dole in gaggawa tafiya.
Dale ba zan wai na dan iska ne. Kai kana ina ne baka? Allah fito mu tafi. A ga shasha shago. Me ka tsaya yi ne?
Wallahi kawai nasiha wai ke tsaya ke taimu.
Wai ke ma nasiha? Wannan dan giyar?
Wallahi da yake taimu nasiha.
Ka ji wannan giyar ne ke ma nasiha.
Wallahi na rasa abin da zan ce ma, kawai ce nake cewa to nagode nagode.
Kuma da ai yayi yanzu.
Ni fa wallahi yunwa nake ji.
Yunwa. Ina ya kamata mu fita mu je mu samu abinci ne?
To ina za mu samu abinci mu ci mai kyau ma? Dukkan mu fa ba mai ko sisi a jikinmu.
Ko sani ba za mu yi ba?
Iyalai, ai nan area mu ce. Kuma a gaban police station kake cewa sani?
Sorry, ko wata baki ne.
Nan area mu ce, yanzu za a samu abinci. Me rai da motsi. Kai dai abu nan ko mace za a samu yanzu a ci abinci. Zo mu. Ka saki jikinka.
Kai, ya ga bala'i.
Ina jin tsoron talauci a rayuwata. Ai ta addu'ar buga wa'annan kuɗin.
Kai fa saboda talauci ya tunkaro ka fa ka zaɓi kuɗi a kanmu.
Sha yanzu magani yanzu. Ai ta buga dala, Allah ya gata mala.
Me na sama ya ci ballantana ya ba na ƙasa.
Making money isn't hard in itself. What's hard to earn it doing something worth devoting one's life to.
Alhaji.
Al Amin Movies presents Ruma.
Ita kadai za mu samu ta kai mu wajensa.
Na rantse da Allah, da wallahi ba.
Ke, kin shiru, dole ne sai ya mana ko da zai mutu. Sha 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 marar hankali.
Their eyes are bigger than their stomachs. Ruma. They have more curiosity than understanding. Ruma.
Idan har ba zai zama da damuwa ba, zan haɗa ka aure da ita.
Ai ke.
Wallahi akan na aure mutumin nan, wallahi wanda na kashe kaina. Wallahi.
Ruma.
Alhaji, zan so a taho min da karan sigari guda ɗaya.
Ina da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kasan tun da ka koya min bana rabuwa da ita. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Dan Almajiri is their money-making machine. Grab the drama as it unfolds in Ruma.
Ruma, ki tallafi bakonki, ki bani masauki in zauna.
Ni ban da masauki da na duba, amma ƙasar Allah da girma.
Daga nesa nake na sha tafiya Ruma, wahalce nake alamun gajiya na sha fama. Tallafin ki nake so, taimaka min da tabarma, kuma za na yi murna in kika kashe kishi na ma. Ki yarda cikin ranki na zauna.
Rigar haƙuri jikinka ka maida.
Ruma.
Ni da ba ɗan siyasa ba kuma a ce ina magana, kar a ce ina magana da karuwai.
Duk duniyar nan babu wanda zai iya sai kai.
Ba Allah, na fita ni na aji na tuba ai.
Aikin buga kuɗi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sun yi mata ƙofar rago, sun sa tabaro tahunar tsoho a dawa.
Ruma.
Tarkon angulu sai da kashi, sun haɗa ta da ɗan kwalisa don su cuce ta.
Ruma.
Rai bai huta ba, wai karuwa ta ga ɗan masaka.
Ruma.
Mashaji ne masu cin kuɗin halaka. Kaga illan neman karuwai ko?
Irin ta gida ko?
Da alama ke ce mahaukaciyar. Ka sa mata ankwa mu tafi da ita.
Executive Producer S.S. Mazaje, Producer Babangida Hamza, Story and Screenplay Nasir Adam Sali, Ruma, directed by Ali Gumzak.
Me yake faruwa ne? Allah gama ta malam.
Ruma, hitting your screen soonest.
Wai wane ne?
Surayya ce.
Da tsohon daren nan? Lafiya dai ko?
Ina Shamsiya?
Tana nan.
Sannu da tashi ‘yan mata, kwantar da hankalinki. Tambaya guda ɗaya za mu yi miki, idan har kin ba mu amsa, ba ki da matsala da mu.
Ki faɗa mana gaskiya. Akwai ayyuka da yawa a gaban mu, kar ki bata mana lokaci.
Ni ban san wata ajiya da kuka yi ba, wallahi ban sani ba.
Ba ni makulli na.
Yanzu ba lokacin zance ba ne.
La ilaha illallah Muhammad.
Money, power, prestige are everyone's dream.
Sai da na faɗa miki, sai da na ja kunnen ki.
Ba haka aka so.
But not everyone can earn them legitimately, honorably, and righteously.
Ba dai kai ina jin sanda aka haife ka ba kuka ba.
Wa gaya ma? Ai ƙarya ne wallahi, sai ma da na buwaye makota haka aka gaya mu.
Ka san wafa? Ba fa biskit ba, inda ake canji.
Na sani.
To wuta sallau. Sa wuta a biya ka. Sa wuta a biya ka. Naira maganin jarabar duniya. Naira maganin ha'ula'i, maganin 'yan sanda, maganin sojoji, naira maganin lauyoyi. Yanzu sai a lauya zance.
Allah ya sa mu a danshin ku.
Kai, wallahi da kamar wuya. Kai ka san yadda ne gwagwarmaya na samu kuɗi, ai har abada ba za ka kai matsayina ba. Wane kai?
After clinching the African Magic Viewers' Choice Award, the Kannywood Gentle Giant producer Abubakar Bashir Maishadda returns with another package. Da'ira. From the stable of Maishadda Investment Nigeria Limited.
Oh, za mu kwale.
Ni ma kwale ka zan yi.
Idan na kwale za ka kwale.
Na bai kwalo irkwai di sai no bai no.
Madalla madalla.
Kana ina?
Zan sakalkale.
A ka zakalkale za ka ci na banza ke.
It's all about one package full of money, drifting, wandering, and roaming from possession to possession. Da'ira.
Lokacin da 'yan sandan nan suka biyo mu, na ga cewa za su cin mana. To shine kawai na ga wata mota a buɗe, kawai sai na jefa jakar a cikin mota.
Yanzu mun yi asara kenan.
Ba ka yadda da kaddara ba ne?
Wannan ba lokacin da ya kamata mu ci jayayya ba ne.
It's a game of fortune, battle for supremacy. Winners never quit and quitters never win. Da'ira.
Na samu wacce nake so, ta daure ni da soso, ba mai kira na da kwanso. Zana yi kalaman baki na harshe kalami ƙauna, ga shawara ga masoya, so mai kamar anguriya, in za ka fara shirya, buri na rai sigar ƙauna.
Da'ira.
Na gaji, ba zan iya ba.
Da Allah ka yawo.
Kada za yi min shiru. Sai kin haɗa ina ki ina kin kuma tsaya.
Bindiga.
Da'ira. It's time to kick the game, make the name and get the fame. Da'ira.
To me kuke nema?
Motan waye wanda ko fita da ita dazu?
Mota ta ce.
Ki faɗa mana gaskiya.
Ni ban ga komai.
Ake wannan chapter tamu sai ta kai mu ga kotun ko na ki ko na so.
Da'ira, the King of Kannywood, Ali Nuhu, Yakubu Muhammad, Sha'ibu Lawal, Halima Atete, Umma Shehu, Rabi Ibrahim Daushi, Musa Mai Sana'a, Suleiman Bosho, Abdul M. Sharif, Maryam Booth, Amina Ali, Ladidi Fage and lot of others.
Salamu alaikum. Sannun ku da zuwa buzaye.
San da zuwa malam.
Kai! Gyara harshenka. Sunana Alhaji Honorable Bala, dare ɗaya Allah kan yi bature. Allahumma inna nasta'inuka wa nu'minu.
Wa ma kake sunanka?
Bala, Bala ne fati. La ilaha illallah. Buzaye.
Da'ira, Nadia Yakubu Muhammad and Iman Sani Danjas Film. Story and screenplay, Nasir Alkanawi. Executive producer, Umma Shehu. Co-producer, Nura Fasaha. Producer, Abubakar Bashir Maishadda. Director, Aminu S. Bono. Da'ira, hitting your screen soonest.